بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 7 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1432, daidai da 14 ga 11 ga watan Februari shekara ta 2011. Wannan kaset da kake kallo da saurare shine kaset na farko daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar babban malami Al-Hafiz Sheikhul Islam Shamsuddin Muhammad Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Kafin a fara karatun wannan littafi, akwai 'yar matashiya da nake so zan yi mana. In Allah ya so, a cikin wannan shimfiɗa da za mu yi ta, wadda mai yiwa a ƙarƙare ta a yau ko a karatu na gaba ko kuma waɗanda za su biyo baya insha Allah, za ka ji asalin dalili da kuma hikimar da ta sa za a karantar da wannan ilimin, da kuma dalilin da ya sa za a karantar da wannan littafin insha Allah ta'ala. Matashiya ta biyu, haƙiƙanin al'amari zan karantar da wannan ilimin ne da kuma wannan littafin, amma ni ba mai aikin ba da magani ba ne. Ma'anar wannan shine, bayan ka jiyo karatun wannan kaset, to kar kuma ka taso daga garinku ko anguwarku ka taho cewa mutumin da ka ji yayi wannan kaset bari ka zo ya baka magani ko kuma ya maka magani, saboda ka ji bayanan da yayi sun yi daidai da cutar ka, lallai da ka taho gurin shi zai baka magani. Gaskiya in kai haka ka yi kuskure ƙwarai da gaske. Ba aiki na ne ba aikin ba da magani. Matashiya ta uku, ga ɗaliban ilimi su tsaya su koyi wannan ilimi ƙwarai da gaske a lokacin da ake karantarwa, kuma su yi fatawoyi a lokacin da ake karantarwa. Idan ka dogara cewa malam yana nan ko yaushe al'amari ya rikice, ko kuma ko baka tsaya ka fahimta a yanzu da ake ba, kawai zaka iya towa ka tambaya, hakikanin al'amari kai ma ka yi kuskure a nan. Wato dogaran da malam na nan, ko ni na kusa da malam ne, ko ni na musamman ne, ko ni dan makaranta ne, duk wannan ba hujja bace ta hana ka ka ki tsayawa ka lura ka fahimta. Na ka san da ake karantar da abin, ka duƙufa, ka tsaya, ka natsu, ka yi wa abin kyakkyawar fahimta. Don haka yana daga cikin tsarin ɗaliban ilimi na salafu salih, duk wanda za ka gani za ka gan shi da aƙalla biro da takarda a gaban shi. Ɗalibai ne a Najeriya kawai za su zauna sai littafin ɗaukar karatu, ba tare da ainihin wato biro, ba tare da takarda, na ɗayan abubuwa biyu ba. Shine abu na farko, shine in ka ji wata fa'ida wadda take ƙari ce akan abin da ke cikin littafin, sai ka rubuta ta, sai ka samu wata kurrasa, wani littafi na musamman, ka tsaya ka rubuta ta da kyau, yadda ko da zuwa gida kai za ka tsaya ka tace ta, ka rubuta ta, ta zama ta zaunu, ba wai za ka rubuta ta a takardar da za ka jefar ba ne. Abu na biyu, ka tattali takardar da da zaran ka ji wani abu da kake neman ƙarin bayani, kawai sai ka yi marmaza sai ka rubuto ainihin tambaya, sai ka miƙo ta, sai ka ga an saka ta a cikin ainihin karatu an amsa ta. Ko kuma wani sarari in ya sauƙaƙa, sai ka samu ka gabatar da tambaya da fatan bakinka. To waɗannan matashiyoyi ina fatan jama'a su tsaya su kula da su ƙwarai da gaske, kuma su lura da su. Haƙiƙanin al'amari suna da matuƙar ainihin wato muhimmanci. Shi littafin At-Tibbun Nabawi da al-Imam Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, ya rubuta shi ne a cikin jimillar littafin shi mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda shi ko Zadul Ma'ad tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne a cikin shi. To daga cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Annabi ya ba da magunguna sallallahu alaihi wa alihi sallama, an kuma ba shi magunguna, shi da kanshi ya karɓa. Sakamakon haka wasu sahabban shi da iyalan shi sun kwaikwaya ko sun koya a ƙarƙashin haka. Wannan ya ja Ibn al-Qayyim a garin rubuta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zama ya fahimci tarihin ba zai cika ba har sai ya rubuta tarihin yadda Annabi yake harkar magani, da yadda yake karɓe, da yadda yake bayarwa, da yadda yake gani ya gyara ko makamantan haka. To don haka asalin wannan littafin kaga ba littafi ne mai cin gashin kanshi ba. To tunda ba littafi ne mai cin gashin kanshi ba, ba shi da wata muqaddima. Malamin Ibn Qayyim bai yi mishi muqaddima ba ko kaɗan. Kawai yana zuwa sai mai da shi a matsayin babi, don haka kawai sai ya kulla shi a matsayin fasali sai ya wuce. Malam Salim Ibn Eid Al-Hilali Abu Usama, wani babban malamin hadisi da sunna da ke zaune ainihin wato a ƙasar Jordan, kuma ɗan ƙasar Jordan ɗin, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Malam Muhammad Nasir Din Al-Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ya yi wa wannan littafi na At-Tibbun Nabawi ta haƙiƙi da takhrijin hadisan, ya sanya mishi suna Sahihu Tibbun Nabawi fi Daw'il Ma'arif at-Tibbiyya wal Ilmiyya al-Hadisiyya. Yace ingantaccen littafi na At-Tibbun Nabawi dangane da hasken ilmomi na tibbu, wato na likitanci, da kuma ainihin wato bayani na ilmomi waɗanda suke na zamani, wato binciken ilimin likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar haskakawa da haske na likitanci irin na ainihin zamani. To wannan littafi ya ɗan sha bamban daga littafin At-Tibbun Nabawi, domin ya zabtare abubuwan duk da basu inganta ba na hadisai ko makamantan haka, kamar yadda zaka zo ka ji ya faɗi da kanshi. Wannan littafi gashi a hannuna, kuma shine ainihin littafin da zan riƙe insha Allahu ta'ala wajen karantawa da kuma karantar da asalin wannan littafi. To dalilin kawo wannan magana a yanzu dalili biyu ne. Dalilin farko shine yayin da ka ji na ambaci cewa Ibn al-Qayyim bai yi wa littafin muqaddima ba, to shi Salim ya yi wa littafin muqaddima wadda za ta dace da ainihin wato sharar fagen da za ta gamsar da kai game da menene tibbu, yaya at-tibbun nabawi yake, waɗanne bayanai ne dangane da ainihin aka samo daga wurin sahabbai da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama game da muhimmancin al'amarin da ya shafi at-tibbu. Dalili na farko kenan. Don haka a yanzu za mu fara da karatun muƙaddima wadda shi malamin ya yi, wadda kusan shafi 3 ce ko zuwa 5. Dalili na biyu kuma, dama asalin wannan littafin na At-Tibbun Nabawi na Ibn Qayyim ba gaba ɗayan shi nake nufin zan karance ba, a'a, zan karanta mana kusan kowane babi a cikin shi, amma a kowane babi ɗin ba wai zan karance shi gaba ɗaya ba ne, zan dubi abubuwan da na tabbatar da ingancinsu a bisa haske na ilimin aƙida da kuma haske na ilimin ainihin sunna, sannan da kuma abubuwan da muka tabbatar da cewa su ne abubuwan da suke da amfani insha Allahu ta'ala. To kamar yadda za ka zo ka ji, in Allah ya so, wannan littafi na Ibn al-Qayyim daga cikin jeren giyar littattafan da malamai suka rubuta waɗanda za mu zo mu yi magana akan wasu daga cikinsu in Allah ya so a wuri na musamman, shine littafi mafi inganci. Ba dan kuma ba saboda kasantuwar malamin da na farko malami ne da sunna, kuma yana daga cikin likitocin musulunci wanda daga cikin ayyukan likitancinsu akwai ba da magani, akwai ayyukan fiɗa ga mara lafiya domin cire wata cuta ko kuma ɗorin karaya ko gyaran targaɗe ko wani abu makamancin haka. Wannan karatu karatu ne da za mu yi shi sannu-sannu, ba karatu ne wanda ainihin za a ce za a kammala shi a nan da shekara 1 ko shekara 2 ba. Don haka uslubin karatun za mu yi shi karatu ne wanda yake tsantsa zai jingina a bisa bahasi. Duk matsalar da muka zo za a tsaya a bata ishba'i, wato a bata ƙosasshen bincike na bayani a kanta. A ƙarƙashin wannan, idan mun yi karatun nazariyar Matsalolin, wato in mun karanta rubutattun bayanan da ke jiki da abubuwan da suke buƙatar a yi su a aikace, to za mu zo da ainihin ganye kaza ko saiwa kaza ko sassaƙe kaza ko kauci kaza ko makamantan haka, wanda za mu siffanta wa mutane ga yadda abu kaza yake. Kamar yadda kuma sau da dama nake faɗi, hakikanin al'amari mu 'yan boko ne, wannan shine asalin background ɗinmu. To sakamakon kasantuwar mu 'yan boko ne, ba ka raba mu da waɗannan irin ɗabi'u na abin da ake kira vernacular, wato muna maganganu da harshen Hausa muna shigo da Larabci, muna maganganu da harshen Hausa muna shigar da Turanci. Wannan ba a raba mu da haka. Amma za mu iyakar ƙoƙarinmu, abubuwa da dama da za mu faɗe su da Larabci mu faɗe su da Hausa, kuma abin da duk muka faɗe shi da Turanci za mu yi ƙoƙari mu fassara shi da Hausa. Dalilin kawo wannan maganar ba wai don nuna mu ba 'yan Arabiya ba ne, a'a, 'yan Arabiya ne. Sai dai abin da nake so in nuna a nan shine akwai abubuwa da dama in mun faɗe su da Larabci, mun faɗe su da Hausa, za kuma mu koma mu faɗe su da Turanci. Wasu abubuwan ma za mu iya taho da bincike ne takanas sukutun da gudan shi gaba ɗaya, za mu taho da shi da harshen Turanci ne, mu zo mu bayyana wa mutane shi, mu yi wa mutane sharhinsu da abubuwa makamantan haka. Daga cikin wannan darasin akwai abin da zai kai sai mun haska wa mutane a talbijin sun kalla, wato mun haɗa musu shi a jikin projector na bango domin su kalla, ko kuma a jikin allo mu nuna musu mu ce kun ga kaza, kun ga yadda kaza yake, kun ga yadda kaza yake, kun ga yadda kaza yake. To abubuwa ne dai waɗanda in Allah ya so, kamar yadda nace, darasi ne wannan mai faɗi. Sannan waɗannan magunguna da za mu siffanta su insha Allahu ta'ala, za mu yi ƙoƙari da gwargwadon ikonmu, abin duk da muka ɗauko karatu a kan shi, za mu yi ƙoƙarin ɗauko shi wannan abin mu kawo shi mu kwatanta wa jama'a, domin nan tattaruwa ce ta Hausawa mabambanta daga garuruka mabambanta da kuma wasu yarurruka mabambanta da wasu ƙabilu mabambanta. Babu laifi idan mun ɗaga kaza, in ka ji ni na ambace shi da suna kaza, ba cewa za ka yi a'a ba haka ake cewa ba, a'a, sai ka ce amma mu a yankinmu na Sokoto ga abin da muke ce mai. Wannan ya ce mu ku a yankinmu na Wukari ga abin da muke cewa. Wannan ya ce mu a wajen ƙasar Damaturu da Guru mu ku kaza muke ce mishi. Babu laifi, domin bai yiwuwa abu guda irin tsiro ka haɗa mai suna guda ɗaya a dukkan ƙasa Hausa, don ba ƙasa Hausa ba, hatta a ƙasashen Larabawa akan samu ainihin bambanci game da sunayen tsirrai. Don haka idan kuka ji na ce kaza, kar kai saurin tare ni cewa a'a ba haka ba ne. Ban ni kawai me ya wannan Hausar da kake son ka faɗi ne ya na san shi da hakan, amma ina so in faɗa ma ɗaya ne, sannan sai in ce guri kaza ga yadda suke ce mishi, wuri kaza ga yadda suke ce mishi. Don haka waɗannan su ne takaitattun bayanan da zan iya mana don su zama sharar fage insha Allah. Sannan magungunan da za mu rinka siffanta a waɗannan wuraren in Allah so, muna fatan idan tafiya ta tafiya, lokaci ya kai sadda zai kasance mun kammala makarantarmu. To gaskiya saboda Allah, ita makarantar Darul Hadis, ba ni ba, ta mallaki na'urori na zamani waɗanda ke juya abin da yake sinadarai ne na magunguna zuwa ga ainihin irin magani na ƙwayar magani na bature da kake gani, tare da fesa mishi farar hoda ko jar hoda ko mai ruwan ainihin wato hoda ɗin ita da kanta, wato pink color ko makamantan haka. Abin da wannan maganar take nufi, da za mu iya zuwa da ganyayyaki kaza mu ce kaga kaza, in aka haɗa shi da kaza, aka haɗa da kaza, aka haɗa da kaza, in aka kirɓa su, to wannan abin zai yi maganin cutar ƙanjamau. To kaga waɗannan abubuwan da za a kirɓa ɗin, To za mu iya ainihin jaffafa su, za a iya barin su su bushe. Idan aka bushe, aka busar da su, mu ɗauke su, muna da na'ura a Darul Hadis, mu ɗora a kai wadda za ta tabbatar mana shin sinadaran da ke cikin ɗanyen kuma yana nan a cikin busasshen, domin na daga cikin sirri na ilimin haɗa magunguna akwai abin da yake ɗanyen ga sinadaran da ke ciki, don haka ga irin maganin da yake, busasshen kuma ga sinadaran da ke ciki, shi kuma ga irin maganin da yake, kuma ko ga irin cutarwar da yake. Saboda haka ba dukkanin abin da in ka sha shi a ɗanye ne kuma za ka sha shi a busasshe ya yi irin wannan maganin ba. Sannan na biyu, har yau a makarantar nan muna da wata ƙaramar na'ura ta aunawa da gwadawa da gane cewa wannan ganyen yana da guba a jikin shi ko kuwa ba shi da guba. Misali, a cikin wannan littafin At-Tibbun Nabawi, Ibn al-Qayyim a lokacin da ya zo yana bayani dangane da daddawa. Idan na ce daddawa a nan ba daddawar miya ba, wata ainihin wato wani tsiro ne da ke fitowa in galibi aka yi ruwa da daddare gari ya waye, sai kaga ainihin ya fito yana da malafa haka. Turawa suna kiran shi mushroom. To yanzu shi wannan ɗin nan da Ibn al-Qayyim ya zo kan shi, ya faɗi irin fa'idojin shi, ya faɗi irin amfanin shi, sai ce amma nau'i biyu ne. Akwai wanda yake magani ɗin kamar yadda ka ji mun faɗi, ya ce amma akwai ɗayan kuma yana da guba, in an ci shi ma kisa yake yi. To ido ba zai iya bambance wannan ne mai kisa wannan mara kisa ba. To wace hanya ce likitoci suke bi a waɗancan zamunna na da wajen gano wannan mai kisa ne wannan kuma mara kisa ne? In mun zo za mu bayani insha Allah. Wace hanya ce a wannan zamanin yanzu ake bi don a iya bambancewa? To duka waɗannan hanyoyin za mu karantar da su. To kenan shawarar da nake baiwa musamman ɗaliban makarantar nan, su fi kowa ba da muhimmanci game da wannan, don wallahi za ku ji dalilin da ya sa za mu karatun wannan ilimin. Wannan ilimin na daga cikin ma'asirus salaf, suna daga cikin ilmomin salaf waɗanda aibi ne ga Ahlus sunna, muguwar nakasa ce, mummunan abin zargi ne a ce Ahlus sunna ba su da wannan ilimi. To amma kai ce mafi yawancin iddi'a'i da riya da'awar Ahlus sunna da ake a Najeriya ba zuwa aka koye ta a hannun waɗanda asali suke iya ta ba. Ita kuwa da'awa ta Ahlus sunna riwaya ce, dole ne kai ka koya a wurin wani, shi ma wani ya koya a wurinka, shi ma wanda ka koya a wurin shi ya zama ya koyo a wurin wani ne. Amma in dai bi mujarradin wai kawai a ɗauki littafi ne, to wannan littafin na Ibn al-Qayyim da kuma wannan ilimin na At-Tibbun Nabawi na daga cikin abin da ya kura ahli sunnan Najeriya a irin yadda suke wa ilimi rashin kunya. Shine mutum bai je wurin kowa ya koya mai Riyadus Salihin ba, bai je wurin kowa ya koya mishi Umdatul Ahkam ba, bai je wurin kowa ya koyi littafin Minhajul Muslim ba, sai ka ji ya saka karatun shi kawai ya ta fassarawa da tsuran Larabci. To wannan ƙarya ne. Ko PhD mutum yake da shi a harshen Larabci, ƙarya ne ya iya karanta littafin At-Tibbun Nabawi ya fahimce shi, kamar yadda ƙarya ne don mutum yana da PhD a harshen Larabci ya iya karanta Muktasar ko kuma ainihin ya karanta Qurtubi ya ainihin fahimce shi. Dole sai ka je ka durƙusa me ya wanda kuma zai karantar da kai shi ko diploma ko secondary ma bai da ita. Kenan yanzu idan mun fahimci wannan ilimin, kenan ilimi ne wanda dole ne ka zauna ka koya, shi ma wani ya koya a wurinka, shi ma wanda ka koya a wurin shi ya zama ya koyo ne. In ba haka ba, to babu shakka maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisin da al-Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito, hadisi sahihi da yake cewa man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun fa huwa bamin, wanda duk ya ba da magani har ya ji wa wani rauni ko ya nakasa wani da wannan maganin, kuma ba a san ya iya dama wannan ilimin ba, to fa huwa baminun, za a ci tare shi. Ma'ana in ka ɗauki magani ka bayar, sai maganin ya nakasa mutum, to.
To babu shakka sai a bincika, kana da ilimi akan masaniyan magunguna? Eh, to sai a ce to wannan tsautsayi ne ko kuskure ne, ba za a yi maka tara ba, ba za a abin nan, ba za a rama ba, ba za a ɗaukan sa ba. Amma baka da ilimi akan al'amari, tunda baka da ilimi akan al'amarin haka ɗauka ka ba wani, to duk abin da ya same shi to a nan za a ci taraka ko kuma za a ɗauki fansa. Kenan ashe wannan wani ilimi ne wanda waɗanda suka san shi sanannun mutane ne. Don haka kamar yadda cikin muƙaddiman nan zan zo in kawo mana tarihi ne wannan da baki, inna ma in yi mana ishara inda za mu je mu karanta shi. Zamanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya fara da'awa tun a Makka, ya samu waɗanda suke masana ne game da magunguna, kuma ya binciki irin yadda suke ba da magunguna. Don haka ya rinka tura sahabban shi da kuma sauran jama'a su je su karɓi magunguna a wurinsu. Me yasa? Saboda an san su cewa ƙwararru ne, sun koyi magunguna ɗin da kuma ba da magunguna a wurare ainihin masu ɗimbin yawa. To jama'a, idan kun fahimci wannan al'amarin da kyau, to babu shakka gaskiya saboda Allah wannan wani abu ne wanda kenan kamar yadda na fara faɗi, musamman ɗaliban makarantar nan dole ne su tsaya su koyi wannan ilimi da kyau, domin abin da ake fata a gaba ita makarantar mai yiwuwa ta samar da wani sashi na ba da ire-iren waɗannan magunguna. Ina fata an gane. To ina son kusan yana daga cikin ɓangaren atibbin nabawi al'amarin da ya shafi kaciya da ɗorin karaya da gyaran targaɗe da kamun ainihin maɗaukai da kuma ainihin haƙarƙari. Duk waɗannan na daga cikin ilmomin da ɓangare ne na atibbin nabawi. Na daga cikin atibbin nabawi ilimi na ainihin kiyafa, shine ilimin gane tafin hannun wannan kaza ne, tafin ƙafar wannan kaza ne. Duk wannan yana daga cikin aikin tib, wanda kun ga a wannan zamanin shine koma abin da ake kira DNA, wato a iya gano cewa wannan ɗan wannan ne, ko wannan jinin wannan ne, ko wannan ba jinin wannan ba ne. Yana daga cikin waɗannan al'amuran waɗanda aka samo su ainihin a musulunci. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Za mu fara karatun wannan muqaddima ta Malam Salim. Yace: Bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai muke fara karatu. Lallai godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi. Wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakon Allah. Wa nastaghfiruhu, kuma muna roƙon gafara Allah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda kuma ainihin ya bata to babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kuma ina shaidawa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama fil akhirati wal ula. Amma ba'd, to bayan haka, fa inna nazarata al-islam ila at-tibb tantaliqu min nahiyatayn. Malam ya ce haƙiƙa irin dube da addinin musulunci yake wa harka ta likitanci da ba da magunguna, to tana tasowa ne ta ɓangarori guda biyu. Wato addinin musulunci na kallon harkar ba da magani da kuma kula da lafiyar ɗan adam to ta ɓangarori guda biyu. Al'ula, ɓangaren farko, nazaratul Islami ilal insan. Addinin musulunci tukuna ya fara duban shi mutum, wane ne shi, wa ya halicce shi, menene matsayin shi, me yake da buƙata domin kyautatuwar wannan insaniya tashi ta mutuntaka. Addinin musulunci ya fara kallon shi a matsayin haka, bai kalle shi a matsayin dabba ko abu mara amfani ko kuma ƙarfe ko wani abu makamancin haka ba. Addinin musulunci ya fara duban shi a matsayin mutum. Don haka fal insanu ja'alahu Allahu khalifa fil ardi. Shi dai mutum Allah madaukakin sarki ya sanya shi Mayau a bayan ƙasa. Me ake nufi da mayau? Shine wane ya kau, wane ya maye bayan shi, wane ya mutu, wane ya ainihin hau matsayin shi, wane ya gaji ƙasa, wane ya kwanta ya mutu, su wane kuma su biyo bayan su wane. Waɗannan na daga cikin ma'anar da take ingantacciya kuma karɓaɓɓiya ta kalmar khalifa. Amma gaskiya saboda Allah, khalifa da ma'anar cewa wakilin Allah a bayan ƙasa, wannan ma'anar kuskure ce jama'a. Ni kaina na taɓa faɗinta ko na sha faɗinta a wasu munasabat, kuskure ce. Abinda kalmar khalifa take nufi shine halittun Allah wasu su maye bayan wasu. Wannan ƙasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta kafin waɗannan zamunna, wasu mutane ne a kanta ba mu ba, suka gushe, mu kuma muka maye madadinsu. Haka mu ma za mu gushe, wasu kuma za su zo su maye madadinmu. Wannan shine ma'ana Allah ya sanya mutum ya zama khalifa. Amma ba ana nufin cewa ɗan adam yana wakilta Allah ne a bayan ƙasa akan cewa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya cancanta da kamatar ya zo ya gudanar a wannan ƙasa na adalci da tsai da gaskiya da shari'ar Allah, to shine Allah ya turo ɗan adam ko annabi Adam ya zo ya wakilce shi. Wannan kalma akwai kuskure a cikin ta ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka malam ya tattauna ta a ƙasa a inda ya ishara zuwa ga a koma a duba littafin ainihin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn Qayyim a juz'in shi na farko, shafi na 472. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ka ambata musu tarihin lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani mayau a bayan ƙasa wanda zai zauni ƙasa, bayan shi kuma zurriyar shi su zo su zauna. Aya ta 3 kenan a cikin suratul Baqara. Walidhalika, to dan haka, karramahu Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya ta 30 ko? To walidhalika, dan haka, saboda irin wannan ainihin alkawari da Allah yayi akan cewa zai aje mutum a bayan ƙasa, karramahu Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya girmama shi mutum ɗin. Walaqad karramna bani adama, Allah ya ce haƙiƙa mun girmama 'ya'yan Adam, wa hamalnahum fil barri wal bahri, sannan muka ɗauke su tun daga tudu har kan ruwa, ma'ana duk inda suke Allah Maɗaukakin sarki bai wulaƙanta su ba. A ainihin doron ƙasa Allah Maɗaukakin sarki ya tallabe su, ya agaje su da abubuwan da za su rinka hawa suna taka bayan ƙasa, wanda wannan zai rage musu wahalar ayyuka da wahalar tafiye-tafiye. Hakanan a kan teku da kan koguna da kan ruwa, Allah bai bar su suna shiga suna yanke tekuna a ƙafa ko kuma da kurme da makamantan haka ba. A nan ma sai Allah Maɗaukakin sarki ya halitta musu halittun da za su rinka hawa suna yanke tsawon tafiya mai tsawo wadda take cikin teku. Sannan wa razaqnahum min at-tayyibati, Allah ya ce ko muka azurta su daga abubuwa masu daɗi masu tsarki. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, sannan kuma muka fifita su akan ainihin wato halittu masu ɗimbin yawa waɗanda muka ainihin halitta, fifitawa matuƙar fifitawa. A nan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da kafir, wallahu ta'ala a'lam, halittu da Allah ya masu yawa sai Allah ya ɗora mutum a sama da su, ba yana nufin cewa ya fifita ɗan adam a bisa mafi yawancin halittu ba. Kenan in a ƙarƙashin wannan ma'anar ce a cikin halittun akwai wanda ya fi ɗan adam kenan. A'a, shi ɗan adam ɗin shi ne Allah ya fifita shi akan halittun Allah gaba ɗaya. To kamar ka ce halittun suna da yawa ko ba su da yawa, guda nawa ne? Sai ce ala kafirin, suna da yawa, ba wai ala aksar ake nufi ba. Ina son ku fahimta, halittun Allah duk yawan su ɗin nan gaba ɗaya, to sai Allah ya ɗauki ɗan adam sai ya fifita shi a kansu. Wallahu a'lam. Wannan ita ce aya ta 70 cikin suratul Isra. Wa sakhkhara lahu ma fil ardi, sannan Allah madaukakin sarki ya hore kuma ya sauƙaƙe wa shi ɗan adam ɗin abin da ke duniya baki ɗaya.
Li ya'muraha, dan ya raya ita duniya din. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine ya halitta muku abin da ke duniya gaba ɗaya, wato abin da ke kan ƙasa baki ɗaya. Wato waɗannan abubuwan duk da ke duniya gaba ɗaya Allah ya halicce su ne lakum. Wato duk wani abu da ka gani a duniyan nan, in dai ba kai ɗan adam ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ne don kai ɗin ɗan adam. Ina fata an gane. Suratul Baqara aya ta 29. Wa qawlihi ta'ala, haka kuma wa qawlihi, da kuma magana Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce, alam tarau anna Allah ko sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Ya ku jama'a, ba kwa ganin irin yadda Allah ya hore muku abubuwan da ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasai? Wa asbagha alaikum ni'amahu, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku ni'imomin shi, zahiratan wa batina, waɗanda ke sarari da waɗanda ainihin suke a ɓoye. Wa minan nasi man yujadilu fillah bighairi ilmin. To daga cikin mutane akwai waɗanda suke jayayya game da al'amarin Allah ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da wata shari'a ba, wala kitabin munir, ba tare da wani littafi mai haske ba. Dama ina za a samu wani ilimi ko shari'a ko wani littafi mai haske da zai goyi bayanka ka yi jayayya da al'amarin Allah? Babu. Abin da Allah yake son ya nuna haƙiƙanin al'amari, duk inda ka ga jayayya game da al'amarin Allah, to ba ta da wani haske a ciki, ba ta da wani dalili na shari'a, ba ta da wani littafi da aka mai da shi a matsayin madogara. Ina fata an gane. To wannan kenan. Wannan ita ce aya ta 20 a cikin suratul Luqman. Wa qawlihi, da kuma magana Allah madaukakin sarki da yake cewa, Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra. Allah madaukakin sarki shine ya hore muku teku, litajriyal fulku fihi bi amrihi, domin jirgin ruwa yayi gudu ko ya gudana ko yayi tafiya a cikin wannan teku, amma kuma da umarnin Allah, da izinin Allah. In ba haka ba, yaya ɗan adam ya iya yi da gulbi ko kogi, balle teku, yadda idan ta maka wata igiyar ta haɗiye shi shikenan? Amma ka dubi yadda yake sarrafa ta, ya ɗibi albarkatan da ke cikinta, sannan ya yi jirgi, ya hau jirgin, ya sarrafa jirgin a kanta. To waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba ƙarfin ɗan adam ba ne, ba kuma ikon shi ko ilimin shi ba ne, horewa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce, walitabtagu min fadlihi, haka kuma domin ku nemi falala daga cikin falalolin Allah Maɗaukakin sarki. Wala'allakum tashkuruna, Allah ya yi muku haka ne dan ku gode. Ya Allah Maɗaukakin sarki, mun gode. Wato a lokacin da Allah ya hore muku teku, ya hore muku teku ɗin ne domin duk albarkatun da Allah Maɗaukakin sarki ya saka a cikinta da ƙarƙashinta domin ku nema. Sai yake cewa, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, sannan Allah ya sauƙaƙe muku, ya hore muku duk halittun da ke cikin sammai da ƙasa, jami'an minhu, baki ɗayansu, amma kuma daga Allah suke. Inna fi zalika laayatin, lallai a cikin waɗannan al'amura akwai al'amura na lura, akwai abubuwan izina, akwai abubuwan jan hankali, da qaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke da ainihin tunani. Wannan ayoyi ne na 12 zuwa na 13 a cikin suratul Jasiyat. Waɗannan ayoyi da malam ya kawo, ya kawo su ne don ya tabbatar da maganar shi ta farko cewa Allah ya girmama ɗan adam kuma ya halitta mishi duk abin da ke wannan duniya domin shi ya ji daɗin rayuwa kuma ya gudanar da rayuwar shi a bisa yadda ta dace. Li hadhihi al-qima al-uzma, malam ya ce to saboda wannan daraja wadda take mafi girma li bani adam, ga 'ya'yan adam, ahatahu Allah subhanahu bi siyajin mani'in, sai Allah madaukakin sarki ya kewaye ɗan adam da wata danga, da wani fence, wato wani danni, wata katanga mani'in wadda take mai iya hana duk wata cuta da za ta zo ta same shi.
Min ad-damanati wal hurumati liman al-udwan alayhi. Na daga cikin wannan ainihin danni din ko danga, min ad-damanat, na ainihin lamuni da Allah madaukakin sarki ya ɗauke wa ɗan adam akan cewa ba za a cutar da shi ba. Allah ya lamunce wa ɗan adam ba za a cutar da shi ba. Wal hurumat, da kuma alfarma, Allah madaukakin sarki ya sanya wa ɗan adam alfarma iri-iri domin ya samu ainihin kariya, liman il-udwani alaihi, waɗannan ainihin wato kariya da ya samu na lamuni da kariya da ya samu na alfarma da darajoji da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya bashi ne domin su hana yi mishi ta'addanci a kan shi, illa bi haƙƙin lahi, sai dai kuma inda haƙƙin Allah. Idan shi ɗan adam ɗin ya taɓo haƙƙin Allah wajen yayi ridda ko yayi sata ko ya wani abu da za a taɓa wata gaba ta shi ko a taɓa rayuwar shi ko ran shi, to kuma wannan ya taɓo haƙƙin wanda dama ya tsare shi. Amma in ba haka ba, duk wani jini da za a zubar na ɗan adam da duk wata gaba da za a taɓa ta ɗan adam, Allah Maɗaukakin sarki ya kare ɗan adam, ya yi mishi alfarma, ya yi mishi kara ainihin akan haka ya kare shi. Wa ghallazat al'udwan ala al-insani فجعلت العدوان عليه اعتداء على البشرية جميعا. Allah Maɗaukakin sarki ya kaurara ta'addanci akan ɗan adam, yadda ya sanya ta'addanci ga kan ɗan adam ta'addanci ne ga dukkanin ‘ya'yan adam gaba ɗaya. Madadin a ce in ka kashe mutum ɗaya a musulunci za a yi maka tuhuma da zunubin kisan rai guda ɗaya, sai Allah ya kaurara abin, ya kambama abin, ya ce ta'addanci ga rai ɗaya, ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan Adam, kamar ta'addanci ne akan dukkanin ‘ya'yan Adamu gaba ɗaya. Ina fata an gane, duk wannan yana nuna irin darajar da ɗan Adam yake da ita. Allah ya ce min ajli zalika, saboda wannan irin daraja da ɗan Adam yake da ita, katabna ala bani Isra'ila, sai muka rubuta muka shar'anta wa bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe wani rai ba tare da wannan rai ya kashe wani ran ba, aw fasadin fil ardi, ko kuma yayi wata barna a bayan ƙasa. Ma'ana duk wani rai da aka kashe shi ba dan ya kashe wani rai ba, duk wani rai da aka kashe shi ba dan yayi wata barna a bayan ƙasa ta fashi da makami ko makamancin haka ba, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, to kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, wanda kuma ya bar duk wani rai ya rayu, to matsayin darajar shi fa ka'annama ahyan nasa jami'a, kamar ya bar mutane ne gaba ɗaya su rayu. Wannan ita ce aya ta 32 a cikin suratul ma'ida. Wa hadhihi damanat, to waɗannan ainihin lamuni waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarinsu a cikin Alƙur'ani, wanda malam yake tattaunawa game da su, abbara anha ahlul ilmi, malamai sun yi bayanin su da daruriyatul khams. Malamai suna kiransu daruriyatul khams ko kulliyatul khams. Wato wasu abubuwa ne guda biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya lamince dangane da ɗan adam game da shi da abin da yake kewaye da shi, akan waɗannan abubuwan haramun ne a taɓa su, kuma duk inda ɗan adam yake to yana da alfarman waɗannan al'amuran. Jama'a mun fahimta? To malamai sai suke kiransu ad-daruriyatul khams, abubuwan da suke haƙƙi ne na dole kowane ɗan adam ya samu cikakken ‘yanci game da su. Wa qad ittafaqat al-umma ala anna ash-shari'a wudi'at lil muhafaza 'alayha. Al'ummar musulunci gaba ɗaya sun haɗu akan cewa asalin shari'ar musulunci ta zo ne don ta kiyaye waɗannan ƙa'idoji guda biyar da waɗannan darajoji guda biyar da ɗan adam yake da su. Qala al-imam ash-Shatibi rahimahullah, babban malami al-imam Shatibi Allah ya ji kanshi ya ce, faqad ittafaqat al-umma, ya ce haƙiƙa al'ummar musulunci sun haɗu, bal sa'irul milal, kai ba al'ummar musulunci ba har sauran addinai da sauran hanyoyi sun haɗu ala anna shari'a wudi'at lil muhafaza ala daruriyat al khams, Sun haɗu ne akan cewa shari'ar musulunci ko shari'o'insu su kansu waɗannan al'ummomin, an sanya shari'o'in ne don a kiyaye waɗannan darajoji ko waɗannan matsayi ko waɗannan matsaloli guda biyar. Wahiya su ne addinu, addini, wan nafs, da rai, wan nasl, kuma ainihin zurriya ta ɗan adam ko kuma salsalar ɗan adam, wal mal, da kuma ainihin dukiya, wal aqal, da hankali. Waɗannan abubuwa guda biyar ku kiyaye: addini, rai, da kuma zurriya ta ɗan adam, da kuma dukiya, da hankali. Dawo ka dubi shari'ar musulunci ta zo ne don ta sa ido ta kula da cewa an yi addini na Allah daidai. Don haka duk sauran al'ummomi banda al'ummar musulunci, kamar al'ummar Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa da al'ummomin sauran annaba gaba ɗaya, sun haɗu akan cewa ita shari'ar musulunci ta zo ne don ta kula da cewa ala lillahi dinul khalis, addini tsantsa an yi shi ga Allah shi kaɗai. Sannan ta zo ne don ta kula da ran ɗan adam, kar a taɓa ran ɗan adam, a kiyaye mutuncin shi. Ta zo ne don a lura da wannan nasil, wannan iri na ɗan adam, ka a ce a ƙarar da shi a duniya, ko a ce nau'in al'umma kaza a ƙarar da ita a duniya. Shari'ar musulunci ta zo ne don ta kiyaye wannan irin ainihin wato al'umma. Haka dukiya, shari'ar musulunci ta zo ne don ta tsare dukiya. Don haka ba daidai ba ne haka siddan ka je ka bankawa dukiya wuta, ko ka saci dukiya, ko ka wani ta'addanci akan dukiya. Wal aqal, haka ba daidai ba ne ka jirkita hankalin ɗan adam, ko ka ba ɗan adam wani abu wanda zai sha hankalin shi jirkice, ko kuma kai da kanka. Wa ilmuha inda al'umma kaddaruri. Imam Shatibi ya ce sanin waɗannan al'amura guda biyar a wurin dukkan al'ummar musulunci abu ne wanda ya zama kamar dole. Me yake nufi? Dole ne. Dole ne duk ɗan adam ya san cewa shari'a ta zo ne don ta tsare addini, don haka addini ba abin wasa ba ne. Shari'a ta zo ne don ta tsare rai, shari'a ta zo ne don ta tsare wannan iri na ɗan adam, shari'a ta zo ne don ta tsare dukiya da kuma ainihin hankali. Dole ne duk ɗan adam ya san wannan, ba don komai ba don kai ya samu kanshi a karya wannan manufa daga cikin manufofi na shari'a. Malam ya ce a duba littafin ainihin al-Muwafaqat na al-Imam Shatibi a cikin mujalladi na farko, shafi na 31. To jama'a, kun ji sharar fage da malam yayi. Yanzu zai zo ya fara shimfiɗa abin da yake so ya shimfiɗa akan wannan fage da ya share. Yace wa ilmu tibbi, shi ilimi na magunguna, min abrazil wasa'il li himayatin nafsi, yana daga cikin hanyoyi mafi ƙarfi da bayyana domin kiyaye rai. Ilimi na magunguna yana daga cikin hanyoyi masu ƙarfi wajen kula da rai, wan nasl, da kuma nau'in zurriya, wal aqal, da kuma hankali. Ɗauki ilimin magani ka ɗora a kan rai ka gani. Rai yana buƙatar magani ko ba buƙata? Yana buƙata don ya rayu cikin lafiya ya kuma tabbata. Sannan dubi nau'i na ɗan adam, yana buƙatar magani ko bai buƙata? Yana buƙata, an ba haka ba sai ya ƙare. Ko kun fahimta? Yanzu wannan cuta ta sida ko AIDS ko ƙanjamau ko makamantan haka, idan an batta ta yaɗu bila ƙaidin, in aka tafi wani lokaci za ta cinye irin ɗan adam gaba ɗaya a duniya. Ko shakka babu, za ta ƙare, za ta yi al'ibada aljama'iyya, za ta ƙarar da jama'ar ɗan adam gaba ɗaya, don tana karya garkuwar jiki ne sannu sannu, sannan ta zo ta kwantar da jikin sai kuma ta hallaka shi. To duk inda ta fasu a cikin jama'a haka za ta yi ta hallaka su. To ilimi na magunguna ya zo ne domin ya ainihin wato tsayar da duk wata cuta da za ta ƙare nau'i na ɗan adam. Wal aqal, sannan hankali na ɗan adam, ilimi na magunguna ya zo ne don ya tabbatar da shi yana nan lafiya ƙalau. In kuma ya sami rikici, A yi amfani da wannan hanya ta magani wajen a dawo da shi ya koma yadda yake. Don haka wahiya haqqul badan, shi ainihin wato magani to haƙƙi ne na jiki ala sahibihi, ga duk wanda yake da jikin. Idan kana da jiki, haƙƙi ne ka nemo wa wannan jiki lafiya, kama fahimahu salafu salih, kamar yadda yake malaman farko mutanen kirki, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, suka fahimci haka, radiyallahu anhu. An Abi Juhaifa, daga babban sahabi Abu Juhaifa, sunan shi Wahab ibn Abdullah, Wahab dan Abdullah qala, ya ce akhan Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama baina Salman wa Abi Darda. Annabi ya hada yan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi da ainihin Abu Darda'i al-Ansari. Fazara Salmanu Abu Darda. Ana nan sai shi Salman al-Farisi ya ziyarci ɗan uwan shi Abu Darda'i. Tambayar da mutane ke yi, wannan irin ukhuwar menene ma'anarta? Kenan dama musulmi ba 'yan uwan juna ba ne? A musulmi 'yan uwan juna ne, amma ƙari ne game da wannan ma'anar ta faru a irin wannan wurin. A lokacin da musulmi suka rinka yin hijira suna tahowa ainihin Madina, sai zama suna da bege game da 'yan uwa na jini da aka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Sai zama suna fama da maraici na rashin 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a matsayin shi na ƙwararren jagora sai ya fahimci cewa na daga cikin abin da ke kwantarwa da ɗan adam hankali bayan ‘yan uwantaka ta addini, to ya samu ɗan uwa kuma na jini, ya samu magaji, ya samu magaji, ya samu kuma wanda zai gaje shi, ya samu wanda zai tsaya mai akan dukiyar shi da zurriyar shi bayan babu shi. To da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin ilimin da Allah ya sanar da shi ya san haka, sai ya fara haɗa waɗannan sahabbai yan uwantaka. Sai aka ɗauko Salman al-Farisi, sai aka haɗa shi da Abu Darda'i. Abu Darda garin su ne Madina, Salman al-Farisi shi kuma baƙo ne. Yanzu Salman al-Farisi zai samu kanshi a halin maraici da damuwar ina makomar dukiyar shi in ba shi, ina makomar zurriyar shi in ba shi, wane ne majibincin al'amarin shi, waye zai tsayi game da al'amuran shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai haɗa wannan yan uwantaka ƙari akan yan uwantakar musulunci. To daga yau kai Salman, ka zama ɗan uwan Abu Darda'i. Matsayin wannan yan uwantakar kamar kun fito ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Duk abin da ka san ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya zai maka a duniya da addini, to Abu Darda'i zai maka. Kai ma Abu Darda'i duk abin da kake fatan ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya zai maka a duniya da addini, to wannan ainihin Salmanu zai maka. To wannan ita ce ma'anar ainihin ukhuwa din da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hada. Don haka ƙarƙashin haka da Salmanul Farisi zai rasu, Abu Darda'i zai ci gadon shi. Da Salmanul Farisi zai rasu, Abu Darda'i shi ke da haƙƙin ya aurar da 'ya'yan wannan ainihin Salmanu da ya rasu. Haka shi ma da Abu Darda'i zai rasu, haka abin yake ta ɓangaren ainihin Salmanu. Wannan sai samun musu da natsuwa da kwanciyar hankali cewa ashe musuluncin nan yana da wani tsari wanda danginka na jini da kayo asararsu saboda matsala aƙida da addini, ga wasu waɗanda sun fi su saboda suna da aƙidar da addini irin naka, kuma duk abin da gaba ɗaya kake da shi na matsayi suke da shi na matsayi a wurinka, shi ma wannan ɗin ɗaya ne. Dama wane ne ya haɗa wancan zumunci? Allah ne ya haɗa. Allah ne ya haɗa zumuncin uwa ɗaya uba ɗaya, zumuncin wane uban wane, zumuncin wane ɗan wane, ba wai mujarrabin fitowa daga cikin ba. Da addinin musulunci ya zo, inda Allah ya so a cikin iyawar shi da sai ya soke babu gado tsakanin ɗa da uba, babu gado tsakanin uwa da ɗa. Ashe wannan gado da ake rabawa a yanzu ba ana rabawa ba ne don wane shi ne kaza, sai don haka Allah ya ce. Saboda haka yanzu kuma daga yadda Allah ya ce, to yadda Allah ya ce din a yanzu shine abin bi. To da tafiya ta tafiya aka fara samun kuma musulunci ya fara ƙarfi. Kusan kowane sahabi daga cikin muhajirai Yana da ɗan uwa wanda suke jini ɗaya, to sai Allah ya saukar da aya: wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi. Yanzu ƴan uwa da suka fito ciki ɗaya, waɗanda suke tarayyar jini ɗaya, to su ne suka cancanta da gadon juna da kuma ainihin wilaya ta juna. Sai Allah ya ce haka dokar take a cikin littafin Allah. To yanzu wannan ainihin aya sai ta shafe wannan mu'aka da ainihin annabi ya rinka haɗawa a farkon musulunci. To abin da nan ake so a nuna maka, wannan ɗan uwa ne Salman, sai ya ziyarci ɗan uwan shi Abu Darda. Da ya ziyarce shi ya shigo gidan, fara'a Ummar Darda'i mutabazzila, sai ga Ummar Darda'i mata Abu Darda'i cikin ƙazanta, ta yi kaca-kaca. Faƙala, sai ya ce: ma sha'anuki, lafiya na ganki haka kaca-kaca cikin ƙazanta, baki yi ado ba? Qalat, sai ta ce: akhuka Abu Darda, dan uwanka Abu Darda'i, laysa lahu hajatun fid dunya, ba shi da wata buƙata game da duniya. Na daga cikin duniya kuma shine mace, ko? To ba shi da buƙatar mace gaba ɗaya, don haka baya saduwa da matar shi, baya kusantar ta. Fa ja'a Abu Darda'i, bayan sun gama wannan tattaunawa sai ga Abu Darda'i ya zo, shi ne gidan kenan. Fasana lahu ta'aman, sai Abu Darda'i yayi wa ainihin ɗan uwan shi Salmanu abinci. Fa qala lahu kul, sai shi ainihin wato Salmanu ya ce wa Abu Darda'i, to kai ma sai ka ci. Ai sai shi Abu Darda'i ya ce wa Salmanu, sai ka ci, fa inni sa'imun, ni kan azumi nake. Wato ni ne gida da na kawo maka abinci, dalilin da yasa ba zan ci ba azumi nake. Qala, sai ya ce: ma ana bi akilin hatta ta'kula, ba zan ci ba har sai ka ci. Fa akala, sai ya karya azumin ya ci, shi Abu Darda'i ne. Falamma kana al-laylu dhahaba Abu Darda'i yaqum, da dare yayi sai Abu Darda'i ya yunkura zai tashi ya sallar qiyamul layli. Fa qala lahu, sai shi Salman ya ce da shi: nam, kwanta bacci. Fanama, sai ya kwanta. Thumma dhahaba yaqumu, ya yunkura zai sake tashi. Fa qala lahu: nam, sai shi Salman ya ce: a'a, yi bacci tukuna. Falamma kana fi akhirin layli, da ƙarshen dare yayi, qala lahu Salman, sai Salman ya ce da shi: qum al'an, yanzu tashi kai sallah. Fa sallaya jami'an, sai suka yi sallah gaba ɗaya. Fa qala lahu Salman, sai Salman ya ce da shi: inna li rabbika alayka haqqan, ka sani Ubangijinka na da haƙƙi a kanka, gaskiya ne, ka bauta mishi daidai ne. Wa inna li nafsika alayka haqqan, kuma jikinka ma, ranka na da nashi haƙƙin a kanka. Wa li ahlika alayka haqqan, iyalanka su ma suna da haƙƙi a kanka. Fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu, dan haka kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. Wannan magana da Salman ya faɗa Abu Darda, sai Abu Darda ya ƙoƙarin tabbatar da ita daga tushen da ake sa ran nan ta taho. Fa'atan Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa zakara zalika lahu, sai shi Abu Darda ya je gaya wa Annabi ga abin da dan uwana Salman ya ce. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai Annabi ya ce: sadaqa Salman, Salman ya faɗi gaskiya. Wannan hadisi na nan a cikin Sahihul Bukhari a lamba hadisi ta 1968. Malam ya ce: wa laqad adraka al-muslimuna azima qadr at-tibb, haƙiƙa musulmi sun riska kuma sun gano girman daraja ta aikin ba da magani, wa qimatihi, da kuma matsayin shi, bainal ulum, a tsakankanin sauran ilmomi. Fahtammu bihi, dan haka musulmi sai suka ba da muhimmanci game da ainihin ilimin magunguna. Wa nabbahu ala ahammiyatihi, kuma suka rinka faɗakar da junansu game da ainihin muhimmancin koyon magani. Wa luzumi ta'allumihi, da kuma lazimtar koyon shi. Wa ta'alimihi, da kuma ainihin muhimmancin karantar da shi. Abin da wannan jumla ɗaya da rabi take cewa, tun da wuri musulmin farko sai suka gane cewa lallai ilimin ba da magunguna yana da girma ƙwarai da gaske, sannan yana da babban matsayi a tsakankanin sauran ilmomi. To saboda wannan girma da wannan matsayi sai suka ba shi muhimmanci su da kansu, suka kuma rinka faɗakar da junansu game da koyon shi, sannan kuma suka rinka nuna muhimmanci da kuma a lazimci koyon shi, sannan waɗanda suka iya shi kuma Lallai su karantar da shi. Menene dalili akan haka? Sai malam ya ce an Urwata ibn Zubair, daga Urwatu dan Zubair, annahu kana yaqulu li ummi al-mu'minin Aisha as-Siddiqa bint as-Siddiq al-Akbar radiyallahu anha. Urwa ya kasance yana faɗa wa uwar muminai Aisha mai gaskiya, ‘yar babban mai gaskiya mafi girma a musulunci bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ƙara mata yarda. Dama gwaggon shi ce, ma'ana ƙanwar mahaifiyar shi ce Asma'u. Yana ce da ita ya ummata, ya ke inna, ya ke baba. Daidai ne ce mata baba, saboda da uwar shi Asma'u da ita ubansu ɗaya, shine Abubakar Siddiq. To ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzo Allah yana cewa alkhalatu bi manzilatil um, gwaggo a matsayin uwa take, ko inna a matsayin uwa take, wato yar uwar uwa matsayin su ɗaya da uwa a musulunci. Ashe kaga in ya ce wa kanwar uwar shi inna yayi daidai. Sannan kuma nassin Alqur'ani ya tabbatar da cewa wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama su kuma iyayen muminai ne. To Urwa mumini ne, dan haka yayi daidai da ya ce ya ummata, ya ke inna, ya ke baba, la ujibu min fahmiki, wallahi ni bana mamaki game da fahimtar ki ta ilimi. Aqulu, saboda cewa nake zaujatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa bintu Abi Bakr, matar manzon Allah kuma yar Abubakar. Yo in wannan ba ta fahimci karatu ba, a ina ma ba a fahimci karatu a duniya? Dan haka ba na mamaki dan ma na ganki da fahimtar karatu, dan ke ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ke ce yar Abubakar ne Siddiq. Wala ujibu min ilmiki bi shi'r, ni bana mamakin irin yadda na ga kin san waƙoƙi na jahiliya wa ayyamin nas, da kuma tarihin mutane daban-daban daga cikin mutanen Larabawa. Duk wannan ba abin mamaki ba ne. Aqulu, domin cewa nake ibnatu Abi Bakr, yar Abubakar ce, babanki dattijo ne, jahiliyan nan sun sharo ta, ba irin waƙar da ba su ji ba, don haka don an ji waƙa a bakinki ba abin mamaki ba ne. Tarihin nan da iyayenki aka yi, don haka don kin san tarihi ba abin mamaki ba ne. Wa kana min a'lamin nas, babanki Abubakar na daga cikin mutanen da suka fi kowa ilimi cikin sahabbai. Walakin ujibu min ilmiki bi, sai dai ni abin da ke bani mamaki shine ilimin da kike da shi game da magunguna. Kaifa huwa, ya aka kika samu wannan ilimi? Wa min aina huwa, ta ina kika samu wannan ilimin? Ni kin ji abin da ke bani mamaki. Don girman Allah, magabata suna da hikima ko ba su da hikima? Suna da hikima. Ka dubi irin wannan sharar fage, kuma saurayi ne matashi yake mata irin wannan tambaya. Qala Urwatu ya ce wa darabat ala mankibihi, sai Aisha sai ta dan bugi kafaɗar shi haka, kamar ta dafa kafaɗar shi. Wa qalat, sai ta ce ai Urayya, ya kai dan Urwatu na, Urwa to tasgiru wa Urayya, ya kai Urwa, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kana yasqamu fi akhir umri, manzon Allah yakan yi rashin lafiya a ƙarshen rayuwar shi. Fa kanat taqdimu alaihi wufudul arab, dan haka tawagar Larabawa kan iso gare shi min kulli wajihin, ta kowace fuska daga cikin ƙasar Larabawa. Fatan atu lahun an'at, sai su ta siffanta mishi magunguna. Wa kuntu u'alijuha lahu, to ni ne nake ɗibo waɗannan magungunan ina yi mishi. Sannan samma ka ji ta inda na samu ilimin ɗibbo. Jama'a mun fahimta ko? To yanzu in muka dubi wannan hadisi, don wannan ba asari ba ne, don ƙarshe ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu abubuwa masu ɗimbin yawa daga cikin waɗanda muka gabatar. Amma fa kaji wannan yana nuna maka lallai ne daga cikin siffar matar malami da kuma 'yar malami shine a same ta da ilimi, a same ta da fahimta. Daga cikin siffar 'yar da ta fito a wurin dattijo ko 'yar da ta fito a wurin uwa dattijuwa Shine a ganta ta san tarihin iyayenta da kakanninta, kuma ta san al'adun danginta. Kai ce waɗannan abubuwan duk sun lalace a yanzu. A wannan ƙasar tamu, fiye da shekara 200 da ta gabata, Ɗan Fodiyo yake kuka da cewa matan malamai da 'ya'yan malamai da barori masu wa malamai aiki su suka fi kowa jahilci. Haka Ɗan Fodiyo ya faɗi a cikin Nurul Albabi. Na haka ya siffanta wannan aikin da bid'a mummuna wadda take muharrama ce da ijma'in malamai. To wannan ƙalubale ne akan duk wani malami ya duba ya ga ya matar shi take da ilimi, ya matar shi take da fahimta. Sannan wannan ƙalubale ne ga duk wani malami ya tsaya ya dubi ya shi take game da ilimi, ya shi take game da fahimta. Haka kuma ƙalubale ne ga duk wata matar malami ko kuma wadda take ubanta malami ne, ta ga cewa shin tana da ilimi da fahimta? In ba haka ba, kaico, sannan kuma kaico ga shi malamin da kuma matan malamin, haka kuma kaico ga ita wannan 'yar malamin. Su da dama shedan ne yake ɓullo malamai ta wata hanya wadda Ibn al-Jawzi ishara akan irin waɗannan hanyoyi a cikin littafin shi Talbisu Iblis. Malamin zai ji nishaɗi da kazar-kazar na karantar da jama'a da karantar da wasu mata, amma in ya zo karantar da matar shi ko ƴar shi a lokacin sai ya ji kasala, sai zarge ta da girman kai da rashin fahimta da rashin baiwa abin muhimmanci. Duk shedan ne, kuma haka ne, ita ɗin shedan ɗin ne ke ɓullo mata ta wannan hanyar. Sai shedan ya sa mata kasala, ya sa mata taurin kai, ya sa mata rashin fahimta, ya sa mata rashin damuwa da abin. A lokacin da shedan ɗin zai sa mata wannan irin ɗabi'un da siffofin, shi kuma malamin sai shedan ɗin ya buɗe idanuwan shi ƙarara sai ga waɗannan abubuwan. Dukkan wani wanda malamin ke karantarwa, shedan ɗin na sa mai kasala, shedan ɗin na sa mai girman kai da baya baya da rashin ɗaukan abin da muhimmanci, amma sai shedan ɗin ya rufe idon malamin akan wannan. Ku je ku karanta littafin Talbisu Iblis, Malam Abdurrahman ibn Jauzi, yau shekara 800 da wajen 60 ya rubuta littafin. To a nan, kafin a tafi ga malamai, duk wani ɗalibin ilimi ya tsaya ya nazari. Da ka tashi aure, wace iri ka aura? Da kake son kai aure a yanzu, wace iri ce? Yanzu da kake son ka ƙara aure, yaya take? Waɗannan abubuwa ne waɗanda na daga cikin tarbiyyar da ya wajaba ga duk wani wanda ke bin manhajin salaf ya tsaya ya duba. Domin asali idan aka baro shiri tun rani, to babu shakka wannan noman baya kyau. Ma'ana tun da rani ya kamata ka gyara gonarka, ka zuba mata taki, ba sai ruwa ya faɗi ba. Haka idan ka sake matarka ta kasance abin da Bahaushe yake kira Allah ke ƙota masassaƙi sai gyara, to kaya asara. Lallai ne in za ka yi aure ka tsaya ka dubi wadda take da addini kafin wadda take da karatu. Domin da dama ustazai sun kasa bambance bambancin mai addini da mai karatu. Ana gayyatar su wurin gasar karatun Alkur'ani, idan ya ji wata yarinya ta rangada ƙira'a, in ya ji wata ta ci gasar karatun Alkur'ani ko ta karance arba'un hadisa ko ta kawo farillan alwala, sai je sa malamin islamiyya ya ce muna ciki a haɗa mu, shikenan. Wanda wannan siffar da ya gani ba ta daga cikin siffofin matakan farko da suka kamata a ce sun zama ainihin sharaɗin da zai sa ɗa namiji ya auri mace. Amma sharaɗin farko shine addini, ya zama kuma ta fito daga gida na gari. Idan tana da addini amma gidansu mutanen banza ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu ‘yan bid'a ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu mushrikai ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu ‘yan boko ne, ka kauce mata. Ya kamata ka lura da wannan. Lallai sai an samu tana da addini kuma gidansu na da addini. Amma in ya kasance ita tana da addini Amma iyayenta mushrikai ne, tsafi suke, ko 'yan bid'a ne, ko 'yan al'ada ne, ko 'yan boko ne, ko 'yan siyasa, rayuwa kawai suka tasa a gaba, harka addini ba ta dame su ba. Kana ganin ita za ka zauna da ita, ai ba da iyayenta ba. Na rantse da Allah sai kayi nadama, an karibin sai kayi nadama. Ina faɗin haka ne an khibratin madida, saboda tsawon gogewa da abubuwan da muka mu'ayashanta, muka mu'amalance su, muka gani a cikin rayuwa. Don haka ina ganin ha'inci ne idan irinmu ba su fito sun faɗa wa matasa gaskiya game da wannan ƙabiya ba. Galibin abin da ke ruɗan matasa, kamar da na faɗi, shine 'yan mata masu hadda, 'yan mata masu sanya hijabi, masu sanya niƙabi, amma wanne gida ta fito? Wanne gida ta fito? Ko ka taɓa gani inda masara ta fito a cikin kashi? Ta yiwu, yana yiwa masara tana fitowa cikin kashi. A juya taki kashi, masara na fitowa ko ba ta fitowa? Siffar da annabi ya siffarta kyakkyawar mace kenan da ta fito daga mugun gida. Ga ta kyakkyawa, amma iyayenta da kakanninta fa miyagu ne. To kauce mata, kyanta kada ya burge ka. Saboda haka wallahi kowa ya natsu, wannan kabiya ce wadda asali shine shirin da ake barowa tun rani. Sai ɗalibai sai su je sai su samu kansu a ƙarshen rayuwa a cikin gigicewa. Sai da aka wayi gari a ƙasar Hausa fa, idan aka ce matan malam, wannan kalmar ta zama dalili ne akan wata baƙar jahila ce, saboda sai an samu wadda take banzar garke ake baiwa malamai sadaka, wadda ba ta da galihu, ta rasa manemi, ko ta zo da wata naƙasa ta gaba, ko ta zo da naƙasa ta hankali, ta zama gata nan galagala ragowa aljanu, ita ake baiwa malamai. Ka gaya mini, yaushe ne wannan zai haifar da alheri game da gidajen malamai? Amma abin da nake so da kai, dubi as-sayyida Aisha, dubi uwarta Ummu Ruman, malama ce, musulma ce, mumina ce, daga cikin as-sabiqat al-awwal, tana daga cikin 'yan gwagwarmaya. Don haka Aisha ce cewa ta yi a cikin hadisin Bukhari, kitabul masajidi, ni tashi mai kaɗai gidanmu na ga uwata Ummu Ruman da ubana Abubakar yana sallah. Ba tashi ta ga cewa uwarta ana jayayya da ita bakar mushrika ce ko kafira ba ce, ita ma 'yar gwagwarmaya ce. Tashi te a gidansu a cikin Makka ana ɗauki ba daɗi da ubanta ya gina masallaci a ƙofar gidan. Ta tashi a gidan addini kenan. Ke sannan dubi yayin mijinta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka matasa su ji wannan a babin nasiha, ba babin kyarewa da cin mutunci da nuna gazawarsu ba. A'a, duk abin da ka taso a halin farko to kakan samu kurakurai saboda rashin gogewa. To a babin adalci ya kamata waɗanda suka gogu da rayuwar su san wannan. Don haka dubi abin da Urwa ke cewa, ni ba na mamakin iliminki da fahimtar, ba na mamakin kin iya kaza kin iya kaza, saboda manzon Allah ne miji yana koya miki karatu, ke kuma kina kwantar da kai kina koyo. Sannan dubi irin yadda Aisha take tambayoyi, dubi inda Aisha in ta ji annabi ya yi baƙo ko baƙuwa sai ta sa kunne ta ji me ake tattaunawa, ba tsegumi ba ne, a'a kada wannan karatun ya wuce ta. In haka sadda wannan mata ta zo, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Mace ce ta zo ta ce, ya manzon Allah, na tsufa, mijina sai da ya gama tsiyaye mahaifata, ‘'ya'yana sun ƙare, na gama haihuwa, na tsufa, ga ‘'ya'ya kwatsam. Sai ya ce in ya sake saduwa da ni kamar ya sadu da uwarshi, yanzu ya zan yi? Manzo Allah ya ce to ai dokar ta tabbata, kin haramta gare shi. Ta ce to ya manzon Allah, ba za ka taimake ni ba? Idan na kwashi ‘'ya'yan na tafi ba zan iya riƙe su ba, za su ji yunwa, za su galabaita, za su wahala, ba zan iya tarbiyyar su ba. In na bar su a hannun shi zai watsar da su, za su tozarta, ka taimake ni. Manzo Allah ya ce ba wani jawabi, iyaka abin kenan. Ta ce manzon Allah, ya zan yi, wurinka na taho, kuka nake kaiwa ga Allah, amma kai ne hanyar.
Shine Allah yake qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji yadda ta zo ta ne maka jayayya game da mijinta. Wa tashtaki ila Allah, amma fa ga Allah take kawo kuka, to Allah ya ji. Aisha tace tsarki ya tabbata ga Allah. Allah na saman bakwai har ya ji. Ni ina bayan ɗakin da ake jayayya ba na jin abin da ake faɗi duka. Yanzu zaman da Aisha ta tana jin tattauna da ake zama ne na tsegumi. Wannan matar da ta zo ko zai aure ta ne, zai ƙaro mana kishiya ne? A'a, tana son ta ji wanne karatu ake biya wa matar, yaya fassarar take, waɗanne hadisai ne ita ma ta samu ta ja. Don haka al-Imam al-Hafiz az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce tun da nake alal itlaqi, ya ce a duniya ban san wata mace mai karatun Aisha ba. Amma ka ga tukuna shi Zahabin wai wane ne shi? Ka dubi Imam Zahabi, akwai malamai mata da ya karatu wurinsu, amma da ya zo rubuta tarihin shi sai ce a duniya akwai wani abu da ke min ɗaci a tarihina, shine na ji labarin wata malama a ƙasar Masar, na tafi wurinta don in koyi karatu a wurinta don ni ma in samu darajar ni ɗalibinta ne, amma sai na je na samu ban riske ta ba. Ma'ana akwai manya-manyan malamai mata da ya sani, amma duk da haka sai ce alal itlaqi, sake babu kaidi, bai san wata mai karatun da Aisha ba. Wannan kenan. Sannan dubi magana Urwa ta gaba, ya ce ba na mamaki dan na jikin san waƙoƙi irin na jahiliya. Me yasa? Da tarihin mutane, saboda ke yar Abubakar ce. Ya kamata in ka aure ɗa wadda take gangariyar Bahaushiya ce ko Bayarabiya ko Inyamura ko wata ƙabila, a same ta ta san al'adu da ɗabi'u da bakinta na ɗauke da ɗanɗanon wannan yaren nasu, ta tabbata ‘yar dangi kenan. Amma ina fa'idar ka je ka aure Bahaushiya, ka zo ka ji tana Hausar ‘yan dirama tir. Ka je ka aure Bayarabiya, ka ji cewa Yarabancin ya lalace daga bakinta ko Inyamura ko wata ƙabila, ba ta zama ‘yar dangi ba, ba ta da cancantar cewa ta samu tarbiyya ta gari. Domin na daga cikin hanyoyin samun tarbiyya ta gari shine a ga cewa ya ta ɗauki hannu a wurin uwarta. Domin daga cikin abubuwan da ake binciken an je neman aure shine yaya ɗabi'un uwar yake, yaya al'adun uwar yake. Sai ka ji sun burge ka, sai ka yi fatan ya zama ainihin waɗannan irin ɗabi'u na uwar ya tabbata ita ɗin nan ta ɗauka. Ina fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a, babu shakka abin da yake wajibi idan ka je za ka nemi aure kenan, duk yadda kake son ta iya ɗaurin kallabi na zamani, ta iya sanya duk wani abu da kake so na zamani, sannan ya zama 'yar dangi ce. Domin al'insanu Ibnu bi'ati, shi ɗan adam ɗan dangi ne, ɗan al'adar da aka haife shi ne. Ya kamata ya siffantu da yare da sutura da girki da ɗabi'u irin na al'adun mutanen shi. Mafi yawancin 'ya'ya a yanzu kai co ba su iya ɗaurin zani ba, sai sanya siket. Mafi yawancin 'ya'ya a yanzu ba za ka ga sun yi shiga irin shiga ta al'ada wadda ita ce ta asali ba. Wannan shigar da suke yi, suna matse jikinsu, suna lankwasa baki, suna wani gwalangwaso a cikin harsunansu na gargajiya. Shi baturen da suke ganin yana burge su, shi kuma dariya yake musu akan sun zama wawaye domin sun ba al'adar shi. Don shi bature baya yarda ya bar al'adar shi. Bature baya yarda ya bar al'adar shi ko misƙala zarratin. Duk sanda kaga bature ya zo cikin ku ya sa doguwar riga, kar kai murna cewa ya ɗauki al'ada ku, a'a, ya ne muku gatse ne da habaici, mockery yake muku. Da haka in ya sa rigar sai ya kalli kan sai ya kyalkyale da dariya, wato yanzu na lalace har na sa irin wannan. Ya haka kwana biyu sai ga ya watsa. A ƙasar ku kenan. Kai kuma a taku ƙasar ba a tashi ba, kana sa irin nashi, magana irin tashi take burge ka. Saboda haka jama'a, wannan hadisi na Urwa Yana ɗauke da saƙonni masu ɗimbin yawa na tarbiyya, amma babban abin da mu muke so a nan shine maganar ɗibbu ɗin nan da ya ce mata walakin ujibu min ilmiki bi. Abin da ya burge ni shine iliminki da kike da shi na magunguna. Kaifa huwa, ya aka kika same shi? Wa min aina huwa, kuma ta ina? Sai ta ce ai Annabi sanda yake ƙarshen rayuwar shi ya rinƙa yin rashin lafiya lokaci zuwa lokaci, sai ana samun baƙin Larabawa suna zuwa daga ƙasashe mabambanta da al'adu iri-iri da kuma magunguna daban-daban. In suka siffanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama yadda za a yi, sai Annabi ya bani umarnin ni in yi mishi amfani da shi. To kun ji yadda aka yi zama a tsibbin nabawi kenan, tunda an ce wa Annabi a haɗa sabara da kaza da kaza, sai ce wa Aisha haɗa ki kirɓa, ki yi kaza ki yi kaza. To daga wannan lokacin ya tashi daga tibbul arab ya koma a tibbun nabawi. Jama'a, kun fahimci wannan hanyar da Aisha ta samu wannan ilimin? Ashe kenan yanzu mu ma za mu iya duban al'adu irin waɗannan namu. Za ka ga Hausawa suna da magunguna da yawa, Fulani suna da magunguna da yawa, Bari-bari suna da magunguna da yawa. In ka samu Yarabawa kwa magunguna a wurinsu masha Allahu nau'i nau'i. Waɗannan magunguna duk sai mu ɗibo su, sai mu zo mu auna su a bisa hasken tibbin nabawi, dan ko da Annabi baya nan, amma hasken ilimin yana nan. Hasken ilimin da yake auna waɗannan magungunan da Larabawan can ke bashi ya yadda da shi, shi hasken yana nan har yanzu, shine Alqur'ani da sunna. An ce a samo ganyen ayaba, a samo ainihin sabara, a je a samo ainihin shuwaka, a haɗa. In aka haɗa a tafasa, in aka tafasa a buɗe tukunyar, sai ka turara kanka a ciki, a kifa maka bargo. Sai mu dubi me ke ɓarna ga ganyen ayaba? Babu. Sabara, shuwaka, menene ɓarna a ciki? Babu. Ruwa menene? Wutar da ta tafasa menene? To hayaƙin da tiririn ake so kai ka shaƙa, saboda kana fama da ne, kana fama da ainihin wato tuberculosis, wato tarin fuka. Sai wata biyar biya ta faɗa maka haka, sai ka ɗauki waɗannan magungunan sai ka auna su da wannan hasken na shari'a, sai ka ga cewa ba wani aibi. To auna su da hasken shari'a da kai sannan kai daga ran nan ya tashi daga tibbu al-yurbawi ya zama a tibbun nabawi. Ko mun fahimta jama'a? Saboda haka kun ji abin da Aisha take nufi. Wannan ainihin hadisi na Aisha hadisi ne kyakkyawa wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, mujalladi na 6, shafi na 67. Ta hanyar al-Imam Ahmad, Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin littafin Hilyatul Awliya'i a mujalladi na 2, shafi na 50. Hakanan al-Imam Zahabi ya fitar da shi a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala a cikin mujalladi na 2, shafi na 182. Ya ambaci wasu hanyoyi a cikin wannan littafi daga shafi na 182 zuwa 183 waɗanda ya tabbatar da cewa wannan ainihin hadisin yana da asali, don haka hadisi ne hasanun salihun lil ihtijaj wal amali bihi. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a, wannan abin da Aisha ta faɗi a bisa wannan hasken, har duniya ta tashi za a ci gaba da samun at-tibbun nabawi kenan. Da kar ka taɓa fahimtar cewa at-tibbun nabawi ya takaitu ne a bisa ainihin wato habbatu sauda da zuma da ainihin zaitun. Don haka yanzu wanda ya ɗauki ganyen sabura ko kuma ya ɗauki ainihin busasshiyar kuɓewa ya daka ya haɗa da kaza da kaza a bisa kallon hasken sunna, kuma ka ce wannan yayi bid'a, a kai kuskure, baka san abin da ake kira a tibbin nabawi ba kenan. Jama'a, kun fahimci wannan da ke ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sai malam yake cewa walaqad ahkama al-imam al-Matlabi, babban malami jikan ainihin wato Abu Talib, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, al-Imam al-Shafi'i rahimahullah, shine sai ka ɗauko ka ce walaqad ahkama hadha al-bab, ya ƙware game da wannan babi na ba da magunguna, ihkaman, ƙwarewa matuƙa.
At'aba man ba'dahu, wanda ya gajiyar da waɗanda suka zo bayan shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Al-Imam Shafi'i ya ƙware da ilimin tibb, ƙwarewar da waɗanda suka zo bayan shi sai da suka yi ta binciken wasu abubuwan suka kasa gano yadda ya gano su. Shine at'aba man ba'dahu, ƙwarewar shi da iyawar shi har ya gajiyar da waɗanda suka zo bayan shi. Imam Shafi'i kenan. Faqad kana rahimahullah yutqinu tibb. Al-Imam Shafi'i ya ƙware game da tibbu, game da ba da magunguna. Qala al-Imam az-Zahabi rahimahullah, al-Imam az-Zahabi Allah ya ji kanshi ya ce, wa min ba'd fununi hadha al-imam at-tibb, na daga cikin wasu fannoni da wannan imami, wannan limami ya ƙware akwai at-tibbu, ba da magunguna. Kana yadrihi, ya kasance ya san wannan fage ƙwarai da gaske. Wannan magana tana nan a cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 10, shafi na 56. Wa kana Shafi'i rahimahullahu yaqulu, shi kanshi Shafi'i Allah ya ji kanshi cewa yake, al-ilmu ilmani, ilimi nau'i biyu ne, ilmul fiqh lil adyani, ilimin fiqh domin fahimtar addinai, wa ilmu tibb lil abdani, da kuma ainihin wato ilimi na jiki domin ainihin wato ilimin ba da magunguna domin jikkuna. Wa ma siwa zaka, wa ma siwa zalika, dukkan wani ilimi wanda ba wannan ba, fa zalika bulghatu majlisin, to wannan kuma cikon makaranta ne kawai. A cike karatu ne kawai, lokaci yayi shikenan dai a tashi. Duk ilimin da ba addini za a koya ba, ba kuma magani ne za a koya ba, to cikon lokaci ne kawai, don dai babu yadda za a yi a cewa ɗalibai ku tashi, lokaci ya ƙare, karatu ya ƙare, sai a ce to a ci gaba da sauran hayaniya dai har a cike makaranta. Shine bulghatu majlisin, wato cikon makaranta ne kawai. Ko kun fahimta jama'a? An ce za a yi karatu awa 5, sai aka yi karatun addini awa 3, aka yi karatun tibbu awa 1, ba awanni 4 ba. To da aka rasa sauran abubuwa kuma sai aka ce to shikenan yanzu ya za a yi? To a ɗauko wani ilimi, sai aka ga ilimin ba na tibbu ba ne, ba na addini ba ne. To wannan kawai cike hissa ne, cike lokacin karatu ne. Ko kun fahimta jama'a? Wannan magana ta al-Imam Shafi'i tana nan a cikin Manaqib Shafi'i lil Baihaqi, a cikin juz'i na 2, a cikin shafi na 114. An fahimta? Duk waɗannan littafai jama'a ga su fa nan muna da su, suna kwance a bayan nan namu, suna jiran mu a tashi a karanta su. Wa qala, sannan Imam Shafi'i, kar ku manta fa Malam Salim har yanzu yana kawo hujjoji ne akan maganganun shi da ya ce salaf da musulmin farko sun ba abin muhimmanci, sun yi gargaɗi, sun ja kunne, sun nuna muhimmancin a koya a karantar ko. To yanzu kuma yana kwararo dalilan waɗannan maganganun ne. Sai ke cewa har yau Shafi'i ya ce, la taskun baladan la yakunu fihi alimun yuftika an dinik. Kar ka sake ka zauna garin da babu malami da zai maka fatawa game da addini. Wala tabibun yunabbi'uka an amri badanika. Kar ka sake kuma ka zauna garin da babu likita wanda zai baka labari dangane da jikinka, ya baka magani, ya ce jikinka ya ɗau zafi ga abin da zaka sa. Kar ka sake ka zauna sai an samu akwai likitan addini da kuma likitan jiki. Wannan magana tana nan a cikin littafin Adabu Shafi'i wa Manaqibihi, ina fata an gane, Libni Abi Hatim, na al-Imamu Ibnu Abi Hatim, a shafi na 323, wa Manaqibu Shafi'i, da kuma littafin Manaqibu Shafi'i a cikin mujalladi na 2 a shafi na 115. Waɗannan littattafan jama'a suna nan a makarantar nan, ba da jima wannan ba ma na ga ɗayan ne ban ga inda yake ba, na Ibnu Abi Hatim shi guda ɗaya ne. Wannan littafin gashi cikakken tarihin al-Imam Shafi'i ne, gashi mujalladi 2. To daga nan ne ya ɗibo waɗannan maganganun al-Imam al-Baihaqi ya rubuta. Sannan sai guda ɗayan da ya ainihin hujja da shi na al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim Razi, shi ma kuma ɗan ƙarami ne, yana nan cikin wannan ainihin tarin littattafan.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To in kana na daga cikin fa'idar karanta tarihin waɗannan malaman kenan, na ce na daga ciki, ba wai kai tarihin su zaka gani ba, zaka ji wasu wasiyoyi da nasihohi waɗanda daga nan ne rayuwarka za ta inganta. Ko kun fahimta? Don haka tarihin waɗannan mutanen ba irin ainihin tarihin waɗannan 'yan siyasu ne da kake ji a zamanin yanzu ba, a ce na da gidaje kaza, da motoci kaza, ya ban miliyan kaza, a ƙasar Switzerland an gano yana da kaza, a ƙasar Ingila yana da kamfanoni kaza. Wannan ba abin da zai mai da kai sai kai ma ka zama zunzurutun ɓarawo, kuma kai ma ka shaɗa mara, kai ma Allah ya kai zomo ga harawa. Ai BBC Hausa a shirinsu na BBC a karkara sun je sun yi hira da wani yaro a karkara. Aka ce kai me kake son ka zama? Yace ciyaman. Ciyaman na ne na local government. Yace me yasa? Yace saboda ni ma in yi kuɗi, na ga ciyaman yayi kuɗi yana da motoci. Shi ne don in kawo maka shaida akan magana. Sanda kake jin tarihin ɓarawo kuma ka ga cewa akwai hanyar da ya biyo sata, kai ma ka kamo ta, marmaza za ka kai ma ka ce Allah kai ka ga wannan lokacin. Yaro ne aka hira da shi, har yanzu hira tana nan akan website na bbchausa.com, BBC Hausa a karkara. Me kake so ka zama ciyaman? Me kake so ka samu? Yace kuɗi. To me yasa? Yace saboda ciyaman ma ya kuɗi da ya zama ciyaman. Yaushe zai fata ya zama malamin mathematics ko malamin a English? Eh, kullum da chalk a hannunka, yara suna ce maka teacher. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ku rinka karanta tarihin waɗannan mutane, ma kana hadisan yuftara, tarihin su ba zantuttukan banza ba ne, amma wallahi abubuwa ne tabbas waɗanda in ka da a ce mutum zai karanta Siyaru A'lamin Nubala a cikin shekara 2 ko 3, karatu na fahimta ya karance ta kaf, sai an same shi da fasaha da babu wani malami da zai zama yana da irinta sai wanda ya irin wannan karatu. Don wannan littafin yana ɗauke da tarihin al'awwalina wal akhirina wanda yake kakaf littattafan musulunci ba su tara su ba, saboda Imamu Zahabi ba ya ba da muhimmancin tara tarihin ba ne kadai, har da ɗabi'u da wasiyoyi da maganganu ire-iren waɗannan. Yanzu dai ka ji abin da Imamu Shafi'i yake cewa, a hir kaka sake ka zauna garin da babu malamin da zai maka fatawa addini, kar kuma ka zauna garin da babu likitan da zai kula da lafiyarka. Imamu Shafi'i ya sake cewa dukkanin ilimi baki ɗayan shi ya tattaru a ɓangare biyu ne, in ma ilimin addini, in ma ilimin likitanci. Sauran fa duk hayaniya ne da cikon lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Walidhalika kana rahimahullah. To dan haka fa kun ji irin maganganun Shafi'i ko? To saboda irin waɗannan maganganun da Shafi'i ke faɗi, ya kasance yu'ibu ala kasirin min almuslimina ihmal hadha al-ilm an-nafi, yana aibanta musulmi da yawa waɗanda suka yi watsi da wannan ilimi mai amfani. Imam Shafi'i yana aibanta da yawancin musulmin da suka yi watsi da ilimin medicine, ilimin kula da harkar magunguna. An Harmala qala, malam Harmalatu almajirin Imam Shafi'i ne, qala ya ce sami'tu Shafi'i ya yaqulu, na ji Shafi'i yana cewa isnani aghfalaha an-nasu at-tibb wal arabiyya. Ilmomi guda biyu mutanen mu musulmi sun yi watsi da su, sun ɗauke su ba a bakin komai ba, su ne ilimi dangane da abin da ya shafi ba da magani da kuma ilimi da abin da ya shafi harshen Larabci. Wannan magana tana nan a nan cikin littafin ainihin Manaqibu Shafi'i a cikin mujalladi na biyu, inji ne kuskure ya sa mujalladi na 21, mujalladi na biyu shafi na 116. Ina fata an gane. Kun ji wannan magana kenan. Dan haka jama'a, to ina son ku dubi halin musulmi a yau. Daga wannan magana da Imamu Shafi'i ke faɗi yau kusan shekara 1200, Musulmi sun yi watsi game da ilimin tibb da ilimin lugal arabiyya. Wannan siffa akwai ta a cikin mutane ko babu? Akwai ta, saboda shedan ne nan ma ya bullo musu. Saboda waɗannan ilmomin a cikin su babu muƙabala, gaskiya da gaskiya ne, ka iya ka iya, baka iya ba baka iya ba. Amma wanda ya iya tajwidi, wanda ya iya kira'a, wanda ya iya hadda, za a zo a yi gori, ai kai baka haddace ba, ai ni na hada hadda, ai ni a wata kaza na hada hadda, ai ni na hada hadda da tafsiri, ka san ni na ci gasa har aka bani Volkswagen da kujerar haji. Kaga akwai wannan shi ya bullo mutane ta nan, ai baka iya hadisi ba, ai hadisanka da ifai ne, ai kaza kaza kaza. Amma ilimin tibb ilimi ne wanda yake keke da keken, gaskiya da gaskiya ce, ka sani ka sani, baka sani ba baka sani ba, babu abin gori a ciki. Haka ilimin lughal arabiyya sai zama babu muqabala, babu jayayya a ciki, don haka sai mutane shedan ya bullo musu tana. Wa qala aidan, haka nan malam Harmalatu ya sake cewa kana Shafi'i, al-imam Shafi'i ya kasance ya talahhafu, yana ainihin nuna bakin ciki. Daga nan ne aka samo lahfan, irafatul lahfan, yana nuna bakin ciki da damuwa alama bayya al-muslimuna min at-tibbi, saboda irin wulakantawar da musulmi suka yi wa ilimi na medicine, ilimi na likitanci. Imam Shafi'i yana yawan nuna bakin cikin shi akan haka. Wa yaqulu, ga abin da ainihin Imam Shafi'i yake cewa: bayya'u sulusal ilmi, musulmi sun wulaƙanta 1/3 na ilimi. Wa wakaluhu ila al-yahudi wan nasara, sai suka bar shi a hannun Yahudawa da Kiristoci. Wannan magana tana nan a cikin mujalladi na 2, shafi na 116, a cikin wannan littafi mai suna Manaqibu Shafi'i. Jama'a kun ji, Imam Shafi'i ya ce sun wulaƙanta ilimi su musulmi, sai suka bar shi a hannun Yahudu da Nasara. Wannan magana yau kamar yadda muke cewa kusan shekara 1200. Ka dubi har yanzu al'amarin haka yake. Yanzu ga ABU nan, ga ta Jami'ar Ahmadu Bello ce, a ina take? A Zaria, a ƙasar musulmi, a garin Sarkin Zazzau Jatau. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka ƙware game da masaniya dangane da abin a garin Sarkin Zazzau Kwasau, wanda har rubuce-rubuce sai da ya game da abin. Amma yau jami'ar da ke ba da digiri a garin game da harkar ilimin ɗin, ba 'yan garin ne suka cika wannan ɓangaren ba, ba musulmi ne suka cika wannan ɓangaren ba, ba musulmi ne mafi yawancin ba, ba musulmi ne mafi yawancin likitocin ko malaman ba. Me yasa? Bayya'uhu. Ashe kenan dole muna buƙatar samar da wasu makarantu waɗanda lallai ne su tashi su ba da muhimmanci game da sciences, game da ilmomi na kimiyya, ba don komai ba domin wannan giɓin da ya same mu a gaya za a cike shi, tare da cewa mutumin duk da ya tsere maka ilimi da ɗaukan karatu ɗaya, to babu shakka za ka iya kaiwa har ƙarshen malantar ka bayan ka zama malami, in baka yi wasa ba za ka iya riskar shi ba. Yanzu yau wannan karatun muke, waɗanda ba su samu halarto karatun nan cikin ɗaliban makarantar nan ba, ba don ka ce albarkacin ƙasar da ake ɗauka ba, ƙarya suke, har abada ba sa iya riskar wannan karatun, ko da za su ji shi daga bakin wanda ya karatun ya maimaita musu, ko da za su ji shi daga bakin wani ɗalibi ya maimaita musu, ba za su iya riska ba. Balle ku dubi tun.